Wannan program da za ku fara kallo, mun shirya shi ne sabo fil a leda, wanda muka mai laƙabi da Tubalin Gidan Iyali, wanda Dr. Sheikh Hassan Abubakar Dikko zai dinga kawo muku shi duk ranar Monday, ranar Litinin kenan. Idan kuna da fatawa ko tambaya, to ga lambobi nan a gaban talabijin ɗinku, za mu sada ku da shi Sheikh Dr. Hassan Abubakar kai tsaye domin ansa fatawoyinku. Masha Allah.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba'd, 'yan uwa musulmi, muna amfani da wannan zarafi don mu yi kira ga 'yan uwa, musamman matasa, akan yanayin yadda ya kamata a gina gidan iyali, gidan rayuwa, yadda ya kamata ya zamanto an sami al'umma managarciya, yadda ya kamata a bi karantaswan manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta inda yake cewa: "Tanakahu wa tanasalu fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama." Ku yi auratayya domin ku zamanto kuna hayayyafa, ranar tashin kiyama zan yi alfahari da yawan al'ummata. To, da yawa mutane suna wa wannan hadisi wato gurguwar fahimta. Shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba yana nufin dandazon mutane waɗanda suke marasa tarbiyya ba. Abin da yake nufi, zai yi alfahari da al'ummarsa, ma'ana waɗanda suka bi karantaswansa, ma'ana waɗanda suka ɗauki wa'azinsa, ma'ana waɗanda suka zamanto masu tarbiyya. To a ce tarbiyya ko da ɗaukan karantaswan Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan taso ne tun daga tsara gidan iyali. Don haka, ya kai mai sauraro na, ya zamanto wajibi gare ka a lokacin da buƙata ta taso maka za ka yi aure, ko a lokacin da ka kai matsayin munzulin cewa za ka mallaki mace wadda take ta sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka yi nazari ka duba wace ce za ka aura. Manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na cewa ana auren mace wato saboda abubuwa guda huɗu. Ma'ana, duk wadda tunaninka ko hankalinka ya ɗauke ka ɗaya daga cikin hudun nan, to ba laifi ba ne ya zamanto su ne suka zamanto sun yi maili gare ka wajen aure. Amma sai ya yi nasiha, ya yi kashedi akan cewa idan kyau ya ɗauke ka yasa za ka auri wannan mata, ko in yawan dukiyarta ya rinjaye ka yasa za ka aure ta, ko kuma dangantakanta, nasabarta, gidan da ta fito yasa za ka aure ta, duk waɗannan uku babu laifi su zamanto suna daga cikin jazibiya naka na aurenta. Amma ka shaidinka, jazibiya na addini shine wanda manzon rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce za ka yi aure don shi. Don haka nan sai ya ce, "Fa'alaika bi zati din." Wajibi ne ko kuma na hore ka, na umurce ka, zaɓin ni da na maka, ka zaɓi wadda take mai addini. Don haka zaɓin da manzo na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya mana na mu auri mai addini ɗin nan, to wannan shine farko. Idan ɗaya daga cikin ukun nan na baya ya biyo baya, to sai ya zamanto kwalliya ko ado. Misali, idan kyanta ne ya ruɗe ka yasa za ka aure ta, to komo asali ka duba, shin tana da addini? Tana da addini ko ko kawai kyan dirinta ne da farar fatarta da arafiyar jikinta ya ɗebe ka kace za ka aure ta. Don haka dole wannan ginciki na farko na addini nan shine za ka fara dubawa. To sai ya zamanto kyan riban kafa ce. In kuma dukiya take da shi, saboda haka nan kana son ka huta, ka auri wadda take mai hali, don aiko ba komi a matsayinta mai hali, ko da yake ɗaukan nauyi na ciyar da iyali da ba da wajen zama da ba da sutura da yin komi yana wuyan miji. Duk arzikinta, duk wadatarta, wannan nauyin yana kanka. To amma kai ka aure ta ne don ka samu sassauci, tunda matarka ce za ta baka sassauci, ta ce a'a, abu kaza ba sai ka yi ba, mai gida zai iya yi, na san dai nauyinka ne, to amma tunda ina da hali wannan ban wajabta maka ba, ni na sassauta maka. Shari'a ta wajabta ma, amma ni na sassauta ma. Ko kuma a'a, baka da jari, zan ɗauka daga cikin dukiyata in baka, ka je ka yi kasuwanci, mu yi ka raba riba. Don haka ya sa ka ce za ka aure ta saboda tana da halin da za ta baka jari. Ko kuma ba ita ce ke da halin baka jarin ba, iyayenta ne su ne suka zamanto masu hannu da cuni, don haka ke son in suka aura. Babu laifi, ribar kafa ce, amma ka duba tana da addini, akwai tarbiyyar addini jikinta. Don in babu tarbiyyar addinin, wannan da yake harin samu ba za ka same shi ba. Sai na uku, yar gidan suwa ne, iyayenta manyan mutane ne. Eh, ƙwarai da gaske, ka shiga babban gida, ka shiga zirin manyan mutane wanda aka san su a gari, ka auri yarsu, kai ma ka zamanto yanki daga cikinsu, riba kafa ce. Amma ka duba wannan gidan akwai tarbiyya, akwai addini. In babu addini, kaga baka bi nasihar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wajibi ne abin da za ka fara dubawa kenan, fa'alaika bi zati din. Wajibi ne ka dubi wadda take da addini, saboda ukun nan duka rayuwa zai taho ya zamanto sun kawu. In kyau ne, zai yiwu kyan nan ya zo ya kawu. Allah ya kiyaye, tana cikin ƙuruciyarta tana iya samun wani haɗari wadda zai shafi lafiyar jikinta, kyan nan sai ya zamanto ya guce. Kuma ba haka ba, yau da gobe, jiya da yau yakan sa ta zamanto tsohuwa, kaga kyan nan ya kawu. To kaga sai ka sake ta kenan in dai ka dogara da kyan ne. Addini za ka duba. In ma dukiyar ce, yau za ka iska mutum yana da shi, gobe Ubangiji ya amshe kayansa. To in ta talauci a hannunka shikenan sai ka kore ta, ka sake ta. Kaga ai haka ba ta yi ba. In ma nasaba ce ko daraja ce na gidansu, in mulki gidan ke da shi, zai yiwu ya zamanto mulkin ya zamanto ya kau. Shikenan, tunda iyayenta sun zamanto talakawa, sai ka sallame ta, ka ce ba za ka zauna da ita ba. To amma addini kullum gaba-gaba yake yi. Mata mai addini duk wayewan garin Allah ƙarin imani take yi, sai ya zamanto tarbiyyar da za ta maka, biyayyar da za ta maka na yau ya fi na jiya, biyayyar da za ta maka gobe ya fi na yau, na jibi ya fi na gobe. Saboda me? Shi addini kullum ƙara gina mai shi yake yi a hankalce da tunani da sanin ya kamata. Shi ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa'alaika bi zati din, wajibi ne ka auri mai addini. To ya mai sauraro, ya za a yi ka samo mai addini? Ya za ka gane mai addini? Ya za ka gane mai tarbiyya? Dole a bi asali, dole a yi bincike, dole a san 'yar gidan waye. Wannan ita ta sa ƙa'idar shari'ar musulunci abin da ta aza, mutum kullum yana cikin rufin asiri na abubuwa na tarihinsa. Amma daga ranar da ya ce zai nemi aure, Ko kuma daga ranar da aka ce za a aurar da ita, to fa shari'a ta buɗe ƙofar bincike, a san kowaye shi, a san kowace ce ita. Don haka idan ka ji ana bincike mai zurfi a kan mace, to in ya danganci ɗaurin wato aure ne, ya halalta ka tambayi makwabta, ka tambayi na kusa da su. Ni 'yar gidan waccan nan, na yaba da tarbiyyarta, na yaba da hankalinta, amma duk da haka wannan na zahiri ne, na waje. Don haka a bincika man yaya tarihin gidan yake, yaya tarihinsu yake, a bincika man yaya addinin iyayen yake, a bincika man yaya zamantakewansu yake, yaya uban ya zauna da uwar. To wannan lallai ne, wajibi ne a ɗauki wannan salo kafin komi ya kankama, kafin ka kai ga aikawa, kafin ka kai ga aikawa kana son wacce, to ka san wace ce waccan. Hakanan kai mai ya, kar ka ɗauka cewa don ta kai matsayin a kai ta gidan miji, suna gaban ka su uku ko su huɗu sun dame ka, duk wanda ma ya zo za ka ɗauka ka bashi. A'a, wannan kuskure ne, don za ka yi haɗin da bai kamata a yi ba, daga baya ka zo kana nadama. Don dai kawai ka ganci yana zuwa makaranta, ka ganci kuna hamsu salawati tare da shi, ka ganci garin fanka garin fansa, binciko asalinsa, binciko tarihinsa. Mai yiwuwa malamai na cewa al'irku da sasun, mai yiwuwa tarihinsa ba kyau. A yanzu ne dai kawai kila saboda ya ga 'yar gidanku yana so, yake maka ladabi lab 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 lab, yake maku gaisuwa wadda yake na mutunci. Amma da zarar kun ɗauki 'yan nan kun bashi, bukatansa ta biya, ya zamanto shi ne sahibul halli wal akdi, ya fara fito da munanan ɗabi'u wanda ya gada kila daga iyaye da kakanni. Wannan gurbin yana da matuƙar muhimmanci ga mai aurasuwa ya sani, ga wadda za a aura ta sani, ga mai aure ya sani, domin kowane guda daga cikin janibi biyun nan ya lalace, to babu shakka gida ba zai zauna lafiya ba. Za a samu matsaloli waɗanda suke na cece kuce wajen tafiyar da riƙon gida, tafiyar da rainon iyali, tafiyar da sanin ya kamata. Don haka bincike wajibi ne idan halin aure ya taso, saboda kana son ka haɗa dangantaka jininka da wane. Zai yi ƙila shi kafin ya zo ko ya turo ya ce yana son ‘yarka, shi ya gama lissafin manufofinsa, abin da zai yi baki ɗaya, amma kai baka sani ba. Don haka in an zo neman iznin ɗiyarka, ka yi wa wani izini ya ganta, su magantu su daidaita, to kar ka yi saurin cewa a shi kenan su zo, dama ina neman wake so. Neman wake so ba shi ba ne, ka nemi wake da tarbiyyar da za ka ɗauki ‘yarka ka bashi. Ka nemi wadda idan ka aurar da ɗiyarka gare shi, to akwai kotu wadda idan matsala ta taso yadda za a zauna a tattauna a fahimci juna. Ka nemi wanda idan ka bashi ‘yarka zai ji maganar da za a faɗa, zai ji maganar da za a masa na faɗa. Amma matashin da ya fi ƙarfin iyayensa, Matashin da ya fi ƙarfin makwabtansa, to wannan mutumi ba wanda za ka ɗauki ya ka bashi ba ne. Hakanan yadda ba ta jin maganan uwarta, yadda ba ta jin maganan ubanta, yadda ta zamanto fitsararriya, waɗanda suke masu mata jagoranci ƙawayenta, ba yarinyar da za ka je ka nemi aurenta ba ne, domin ko an yi auren zai zamanto jiya aka yi, yau auren ya warware. Saboda me? Saboda babu tarbiyya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa fa'alaika bi zati din tarabat yadaka. Wajibi ne ka nemi mai addini. To a nan babu shakka tarbat yadaka ɗin nan karin magana ce da Larabci, ma'ana za ka samu ni'ima da kwanciyar hankali. Ba wai lalle sai ka yi arziki maya-maya ba na kuɗi, na dukiya, na zahiri, domin babban arziki shine alghina ghinan nafs, wadatar zuci. Ka auri mai addini, baka da shi ta baka haƙuri, kana da shi ta yi godiya, ta yaba. To kaga a ce a nan taribat ya daka, ka samu kwanciyar hankali. Amma in baka auri mai addini ba, duk abin da za ka iya tarowa ka kamata a gidanta ko a ɗakinta, sai ta ga wallenka ta ce baka yi ba. Amma mai addini, kayin gwargwadon wadatarka, gwargwadon ƙarfinka, tana gani, ta san ko kai waye ne. Wannan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mu auri mai addini. Yan uwa masu sauraro, wannan shine darasinmu na yau. Muna fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kure kuma ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.